بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صلاة الله على النبي. Istighfari sha ɗaya, dukkanin kurakuran Allah ya fi mana. Allah ba mu lafiya, ba mu zaman lafiya. Wanda gida mu Allah ka yaye mana. Allah dukkanin kunci takura Allah ka ɗauke mana. Wannan Allah muke cikin sanar makarantar rayuwa, Allah ka mana sauƙin rayuwa. Ubangiji Allah ka cabai ka iyaye da manzo Allah Musa kai ya ta alkhairi. Wanda Allah ya musu Allah ya gafarta musu. Masu ran Allah ka rista lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، هو إني من سلم الدين المسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai da alhamdulillah muna wannan masallaci na Juma'a, masallacin Juma'a na Malam Muhammad Khamis da ke Rafin Sali, kamar hukumar Nasarawa. Alhamdulillah, a yau muna wato 19 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana 1445, wanda ya daidai da 29 ga wata na Maris a shekara ta 2024. Idan ba manta ba, jiya mun gama suratul Furqan. Wannan insha Allah ta'ala a yau da izinin Allah za mu tashi suratul Shu'ara. Fatan Allah ya samu dace. Mun za mu ji wannan sura baki ɗaya na tarihin annabawa daban-daban. Allah ya sa amfani mu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين.
Na'am.
تلك آيات الكتاب المبين.
Alhamdulillah, wannan sura mai albarka, suratul Shu'ara, sura ce da aka kira ta da wannan suna a Shu'ara. Dukkaninta makkiya ce, in banda wato wasu ayoyi a ciki na ƙarshe wanda su ne ba makkiya ba. Wannan sura mai albarka wato tana da ayoyi guda 126, tana da kalmomi 1267, na da harafa 5542. Alhamdulillah, wannan sura mai albarka, bare da murga muka sani cewa duk lokacin da wannan karatu na sura a taƙaice muka ɗan yi bayani na wasu daga cikin wato abin da wannan sura ta ƙunsa a gurguje, abin da sura take koyar da mu, mun ya zama da wukan gindi kuna mun shiga cikin kanta ta kanta na sura mai albarka. A wannan sura tana daga cikin wato surori, ko kuma ce sura ta 47 a jerin saukar surar Alƙur'ani mai girma, wato ta sauka bayan saukar suratul Waqi'a kafin a saukar da suratul Naml. Aya wannan sura ma wannan sura mai albarka, wato shine babban jigonta Wato shine fito na fito da masu karyata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suna karyata saƙon da annabi zo da shi. Ubangiji Allah ya kare wannan wato sako da annabi yake aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan sura mai albarka ta ƙunshi abubuwa kamar haka. Da farko, wannan sura albarka ta fifita alƙur'ani, ta kwazanta shi, kasancewa alƙur'ani mai girma gagarin koyo ne da nuna kafiran Larabawa wato gajiyawarsu, kuma lalle ana umartar da su dawo wato su kama alƙur'ani, da kuma lashin da Ubangiji da sarki yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda bijirar da kafirai suka riga suka yi masa, da kuma bijirar da suka yi masa da kiran da yake musu akan alƙur'ani mai girma. Wannan sura a ciki tana tsoratar da wato kafirai fushin Allah da azabarsa akan irin kafircin da suke aikatawa ta hanyar abin da ya faru na labaran annabawa daban-daban, irin su Annabi Ibrahim da za mu ji a ciki, irin su Annabi Musa, irin su Annabi Nuhu, da kuma irin su Annabi Hudu alaihi wassalatu wassalam, da labarin Annabi Salihu da na Annabi Lutu, da kuma labaran da za mu ji Annabi Shu'aibu. Duk a cikin wannan sura mai albarka. Wannan sura mai girma ta yi bayani akan girma na Alƙur'ani da matsayin Alƙur'ani, irin shaidar da Ubangiji Allah ya yi Alƙur'ani, da kuma wato shaida da su ahli kitabi suka bayar akan Alƙur'ani mai girma, tare da bayan mushrikai martani akan irin wato soki burutsu da suke Alƙur'ani da kuma tsarkake Alƙur'ani mai girma. Ita Alƙur'ani ba waƙa ba ne, kuma Alƙur'ani ba maganar shaidanu ba ce. Sannan ta ce mana akan umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi na gargaɗi akan danginsa na kusa, da kuma bayyana musu wato cewar shi musulunci saƙo ne daga sarki Rahamanu, sarki Allah, da irin nauyin da Ubangiji Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, Allah ya kura masa. Duk za mu ga cikin wannan sura mai albarka. Shi Allah yake cewa Tasim ko ce Tasim. Wannan harfa, Ubangiji madaukakin sarki shi ya san abin da yake nufi da wannan harfa masu albarka Tasim, wanda da wasu muna kansa suna kuraben baki. An gane ko? Ya sunansu? Kuraben baki ne su alif lam mim, alif lam mim sad, alif lam mim ra, Tasim, da wannan kuma Tasim mim, irin su qaf sad da sauransu masu Alƙur'ani suna nan ana kinsa da suna kuraben baki. Allah yake cewa tilka ayatul kitabil mubin, da cewa wancan ayoyi wanda suke cikin littafi al-mubin, wanda yake ayoyi wanda suke mabayyana. Wanda wajibi a gare mu lalle mun tsaya tsayin daka mu riƙe Alƙur'ani, mu amfani da wannan ayoyi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama da su ta hanyar mala'ika Jibril. Allah yake cewa wannan ayoyi masu albarka sukan bayyana mana abin da yake na gaskiya da abin da yake ba na gaskiya ba, sukan nuna mana halal kuma sukan nuna mana abin da yake na haramun ne. Abin da ya rage aiki da abin da muka ji da kuma dagewa da riko da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na masu Allah ya ce
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
Kuji Allah yake cewa wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai tausayi ne, ra'ufur rahim ne, kuma hadisun alaikum ko bil mu'minina ra'ufur rahim.
Isa ya kita laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Abin duk da kuke wanda yake gashi nan dai wani iri yana damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So wannan damun shi sa gashi a nan gurin Allah ya ce Allah ka baki nafsaka. Allah ya kita shin za a kashe wato kanka ne saboda me? Allah ya kuma mu'minina suna zana yana damuwa suna mutuwar ba su zama to musulmi ba, ko su kasance sun imani da Allah ba da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, su kafirai. Wannan tana damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bisa Allah yake ga masa haka man Allah yake fara tana haka suka alaihi basarat fal'allaka baqi'un nafsaka ala asari. Ya kuma cewa dai la'allaka baqi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minina. Sai ba zaman ta musulmi ba, annabi ya damu har saboda damuwar da yake har sai wato ya zama to cewa Allah yake tambaye sa shin zai halakar da kanshi ne? So da wannan mutane sun yi ba da gaskiya da Allah, sun yi ba da gaskiya da manzon Allah, sun yi bin alƙur'ani, sun yi gane ta Allah, annabi yana damuwa da wannan. Allah ka samu dace. Na bisa Allah ya ce
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Allah da yake ga mai cewa inna sha'an nazil alaihim minas sama'i ayatan fa dhallat a'naquhum laha khadi'in. Allah ya ce da mun so nunazzil alaihim minas sama'i ayatan, da mun sauko musu wato da wata azaba daga sama, fa dhallat a'naquhum, sanan dukkanin wuyayensu idan mun sukur azaban nan su zo kuma suna wato masu ƙasƙantar da kai gare ta. Allah ka kiyaye mu. To da azabar Allah mai girma ce. Shi sa Allah yake cewa walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Ai da Allah ya so da dukkanin kowa da kowa sai ya ba da gaskiya da Allah. Af anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minina. Allah ya kuma ce walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida. Da Ubangiji Allah ya so da ya sai al'umma ta zama to baki ɗaya dukkanin su wato sun tsaya suna bauta wa Allah ko kuma sun haɗa guri guda wajen bauta Allah mai kai sarki. Amma Allah bai yi da haka ba, sai ya kowa daban-daban, wani ya ba da gaskiya, wani ba zai ba da gaskiya ba. Da ka lalle wajibi ya gabata a gare mu a wannan aya muka da muke da makaranta cewa da Allah ya ga dama sai sako da aya wata azaba wanda tilas mutum ma sai ya tsaya ya bautar Allah, in ma baka yi ba kuma ai ta gana maka ita har sai ka da kan gaskiya. Da kuma je Allah ba haka yi ba, an ba kowa damarsa, wani ya ba da gaskiya kuma zai ba da gaskiya ba. Allah ya sa mu kuma muna cikin masu ba da gaskiya da Allah. Da musu Allah ya ce
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
ma ya'tihim min dhikrin min ar-rahmani muhdathin illa kanu mudina. Allah yake cewa ba wani sako da zai zo sabo a zo a sake da kafiran nan, da wani aka zo a gaya musu aka ce ga abin da aka ce aikata, face sai sun kasance suna wato kau da kai ga barin wannan, ba sa tsayin daka suna bauta wa Allah. So da haka ba su ɗauki musulunci da muhimmanci ba. Shi yasa duk abin da aka ce musu da abin da Allah ya ce sai sun kau da kai, kuma ba za su iya tsayin daka suka ce sun bar gaskiyar Allah ba ko sun bi manzon da aka aiko musu. Shi yasa Allah ya ce a wata aya ya hasratan alal ibadi ma ya'tihim min rasulin illa kanu bi yastahzi'una. Wato duk abin da wani manzo ya zo musu da abin da na gargaɗi ko na nusarwa, wato sai kaga face suna izgilanci akan wannan abu, suna manzon da istihza'i, suna masa izgilanci. Allah ka kiyaye mu. Allah na ce ma aksarun nasi walau arasta bi mu'minina. Ya kuma cewa ne summa arsalna rusula tattara kullama ja'a ummatan rasuluha kadzabu. Duk abin da manzon ne ya zo musu ko da manzon aka aiko ya sun karyata shi. Allah ka kiyaye shi. Karyata manzo abu ne wanda yake mara kyau, amma manzon da yawa an karyata su daban-daban har aka zo kan shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da musu Allah ya ce
فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce hakika tabbas Kazzabu, sun karyata manzanni. Fa sayatihim anba'u ma kanu bi yastahzi'una, da sannu za mu kawo musu aƙiba ko makoma, wato ko labari na abin da kanta suna wato izgilanci a kansa, domin Allah zai ɗauki mataki duk wanda ya karyata manzo da abin da yake kasancewa a kansa. Wasu alamun ladina zalamu ayyamun qalbin yanqalibuna. Mun Allah yana faɗakar da mu wato irin girma nashi, irin wato girman da Allah yake da shi da ɗaukakarsa da buwayarsa, domin shi ne alƙahirul azim, shi ne alƙadiri mai iko akan dukkanin halittun samai da ƙasai baki ɗaya. To da kira nuna mana cewa lallai shi mai girma ne. Zaka duk wanda ya walakanta wani manzo kai masa izgilanci, to da sanin zai samu wannan masifar na izgilancin da yake yi zai ka samu kanta. Allah ka kiyashe mu. Na masu Allah ya ce
أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Awalam yara, su ba sa gani ne ila ardi zuwa wato abin da yake na kana wato zuwa wato doron ƙasa ko ƙasar baki ɗayanta, kam ambatna fiha min kulli zawjin karim. Ubangiji Allah ya tsarar da wato tsirrai kala kala daban-daban da Ubangiji Allah daga ya fitar da su kala kala. To da haka idan suka ga wannan za su tabbatar da cewa lallai inda za su tsaya su lura da wannan tsirran da Allah ya fitar mana, sun san cewa lallai akwai wanda ya fitar da su, ba ɗan adam ba ne. To da haka wanda ya fitar da su wanda ban san shi ba, so da haka abin da ake buƙata su san waye shi, matsaya su bauta masa. Allah ya samu dace. Da bisa Allah ya ce mi.
إن في ذلك لآية.
Na'am.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Allah ta inna fi zalika al-aya. Ya iga Allah ya ce wannan fa aya ce take nuna maka wato ikon Allah da kudurar Allah, wanda shine ya halicci duk abin da yake wato a bayan ƙasa, shi shimfiɗa duk wannan tsirran da tsirran da na abincin da ba na abincin ba da ciyayi, Allah ta shi riga shi shimfiɗa su a bayan ƙasa. To da kasancewar shi Allah ɗauki sarki wato shi ne ya halicci sama, ya kuma kafa ta gata nan ba tare da an sa mata wani gwafa ba ko rodi ba, ko an gane ko Allah bai saka wani abubuwan ba, a'a kai kuma da su ikon sa ne sa saman ta tsaya can ba tare kuma ta riga ta faɗo ba. To da haka Allah mai iko ne ya kuma aiko manzannin amma annan mutane sai karyata wa'annan manzanni daban-daban, suka saba musu, suka saba umarnin Allah, sannan suka ringa kuma aikata abin da yake mara kyau. Allah ka kiyaye mu. Wa inna rabbaka inna fi zalika al-aya. Wannan aya ce na sanya duk wayannan abubuwa. Wa inna rabbaka, Allah ta hakika Ubangijinka lahuwal aziz, Allah mabuwayi ne, ar-rahim, Ubangiji kuma Allah sarki ya kasance mai jin kai ne ga dukkanin bayinsa, da duk wanda ya sabe shi ya ce Ubangiji Allah na tuba, ya tuba na gaskiya, Allah mai karɓar tubansa ne. Allah mun tuba, Allah ya karɓa mana tuban mu baki ɗaya. Babu Sa'id ibn Jubair yake cewa yadda da ya ce ar-rahim ya nufin ar-rahim biman taba ilayhi wa anaba, mai jin kai ne ga wanda ya tuba zuwa ga shi kuma ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. To in yayi wannan Allah zai karɓi tuban, Allah karɓi tuban mu baki ɗaya. Na'am.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Na'am.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين.
Anan Allah na ba mu labari wato na cewar irin umarnin Ubangiji Allah ya ba bawansa manzansa kuma kalimuhu wanda ya zance da Allah shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam dan Imrana alaihi salatu wassalam, yadda Allah ya kirawo shi min janibi tur daga wato al'aman ko wa kallama ko na ta Ubangiji Allah yayi zance da shi, ya kuma munajati da shi, ya gana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kuma sannan Allah ya aiko shi zama manzo, Ubangiji kuma ya zaɓe shi, kuma sannan ya umarce shi da ya tafi zuwa Fir'auna da irin misalan Fir'auna, sauran mutanen Fir'auna wanda suke manya-manyan mutane suke tare da Fir'auna. Ubangiji Allah madaukakin sarki wato sai ya yi aiki Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce ka tana lokacin da na da rabbaka, ubangijin ka ya kira ka, Ko Musa ya ce da shi, ya kai Annabi Musa, anital qawma zalimina, ka tafi gurin mutanen da suke azzalimai. Wani mutane azzalimai ne Allah ya aiki Annabi Musa ya zuwa gurin wannan azzalimai Fir'auna da Sahamana da dukkanin sauran tsinanin da ya tara kusa da shi. Ubangiji Allah ya aiki Annabi Musa ya zuwa gare shi. Na me Allah ya ce?
قوم فرعون.
Na.
ألا يتقون؟
Allah ya kita mutanen da annabi da Allah ya aiko Annabi Musa ya zuwa gare su ne kamar Fir'auna, su ne mutanen Fir'auna. Allah ya taqun, sun ba su tsoron Allah ba ne wa'annan bayan Allah, za su fahimci abin da Allah yake gaya musu ba. Allah yake tambayar, wato yake tambaye su ko ba su fahimta ba din har sai azabar ta riga ta zo musu. Na so da haka sai Allah yake cewa ne.
قال رب إني أخاف أن يكذبون.
Qala rabbi, sai ce ya Ubangiji, inni akhafu an yukadibu, ina jin tsoron kasu karyata ni. Shi inda Annabi Musa yake ga Allah sai ke ya Ubangiji Allah, ina jin tsoron ka in na je gurin su za su karyata ni, sai abin da nake lalle musu da shi ƙarya nake yi, kuma hakan za ta faru. Na mu je.
ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Wa yadiqu sadri, ya ce wato ƙirjina yana ƙuntata, wato yana ƙuntata, ina jin ba daɗi a cikin ƙirjina, yana ƙuntata, yana ƙuntata, inji Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam. Wa ya ɗaliku lisani, sannan harshe na ko baya sauka har a fahimci abin da nake faɗa. Kisa ta su ta yake cewa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri walwata min lisani, ka warware abin da yake ne wato kan harshe na, yafqahu qawli, su fahimci zance na, abin da zan ga musu dinga fahimta. An gane ko? Sai ya yake har zuwa ƙarshe ko yafqahu qawli wa ja'al li waziran min ahli, ka sanya mu wani waziri ko dai mataimaki wanda zai taimaka mu je da su, mu je da shi gurin mutanen Fir'auna baki da Haruna akhi. Sai bai ce Annabi Haruna wanda ke dan uwana. Annabi Musa ya roƙi wannan ko shi bi azri wa ashriku fi amri kai nusabbiha kasira wa dhikraka kasira innaka kunta bina basira. Abinda Annabi Musa ya riga tambaya, ya tambaya, Allah ya bashi. Sai Allah ce kad qala man utita sulaka ya Musa, ya ce Annabi Musa gabaki ya tabbas wato mun baka duk abin da ka tambaya, mun riga mun baka. Annabin Allah Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shi ne Allah yake cewa wa yadhiku sadari la yadhiku lisani fa arsil ila Harun. Yace Ubangiji Allah aika mutana wato annabi Harun ya zama kamar wanda zai taimake shi, kuma da yake a cikin wannan sura ta sutuna, wannan sura mai albarka. Da wasu Allah ya ce
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Annabi Musa ta Ubangiji Allah, alayya dhanbun, akwai wani abu laifi da ne wa'annan mutane a kaina, suna wato laifin da suke tuhuma ta da shi ne musu laifi, fa akafu an yaqtulun, ina jin tsoron kar su kashe ni. Abin da ya faru shine wannan wato marin da ya wannan bakin da ya mare shi ya mutu, shine saboda dalilin da yasa Annabi Musa ya fita daga cikin wato ƙasar Masar, ya bar wannan ƙasa ya hijira. Da ya tafi kuma gashi Allah ya ce masa ya dawo. To shi kuma wannan marin da ya mai shi suke ta jin tsoro, yake jin tsoro kada ya je kuma suka ce shi. Da Allah ba zai bar su taɓa shi ba, ana ba ta an gane. So da haka sai Allah ya ce mu.
قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون.
Aha. Na'am. Allah ke cewa kala kalla, ya ce a'a, wannan ba zai yi ba, ba su taɓa ka ba, su kashe ka ba. Fa za ba bi ayatina, ku tafi ku bi kai da annabi Harun da ayoyin, inna ma'akum mustami'una, muna tare da ku, muna kuma saurare ne, muna jin abin da wato yake wakana. Wanda Allah ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina ji in ji Allah, kuma sannan ina gani. To da ba abin da za su yi muku wannan mutane, wannan kuma kafirai za su yi muku komai ba. Kuma Allah zai taimake ku, Allah zai karfafe ku idan kun je ku samu Fir'auna da shi da mutanensa. Ku je ku yi musu wa'azi, muku gaya masu cewar Ubangiji Allah ya aiko ku, Kuma ku manzanni ne. To kuma sun je sun gaya masa wannan da Allah ya ce
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Allah ce fa'atiya fir'auna, ku je da Annabi Musa da Annabi Haruna, su ne Allah ce fa'atiya din, ku tafi gurin fir'auna, faqula, ku ce da shi inna rasulur rabbil alamin, mu ɗin nan manzannin Allah ya aiko mu, wato mun zo da ubangijin talakai, Allah ne ya aiko mu gaya maka. Kuma da suke faɗa kan aya ke cewa inna rasula rabbika, hakika mu manzanni da Ubangijinka. Kullum min asa'ilaka, dukkanin manzannin da Annabi Musa da annabi Harun, dukkanin suka ce masa an aiko su zuwa gurin Fir'auna da shi da mutanensa. Na'am, sai ya ce
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
An arsil ma'ana bani Isra'ila, yake cewa da lokacin ya kakkama bani Isra'ila ya ɗaɗɗaure su, suka ce ka saka mana, wato tare da suka ba ka saka mana bani Isra'ila. Lokacin ya kama su yana ta wato azabtar da su, da mun so da aka ta Annabi Musa ta su a sake su din mutane da suke mutanen Allah, mutane da suke sun ba Allah, kuma mutanen kirki ne, mummune ne, suna su ke sake su, suke gaya masa. Na sai kuma ya ce
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Na Allah yake cewa a qala alam nurabbika fina walidan, sai ya ce da shi kai Annabi Musa, ni ya ce ni na ce Annabi Musa ba shi ya faɗa ba, annabi baka fina walidan, ba mu muka tarbiyyace ka ba, in kana ɗan jariri muka ɗauki nauyinka, mu ciyar da kai, muka yi maka tarbiyya. Kai fira ne mai tarbiyya ba kai ba baka da tarbiyya, yake gaya musu mu muka tarbiyyace ka, mu muka baka abinci, mu muka ba komai, suke gayawa, yake gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana jariri wala bistafina, kuma sannan ka zauna a cikin min umrika sinin, wato wasu daga cikin shekarun ka na rayuwa da kai ai a cikin ka zo ka zauna. Yana nufin ya ɗan daɗe tare da Fir'auna a nan gidansa. Da mutane malamai sun sha ba mu labari yadda aka yi Fir'auna baya so a kan mulkin sai tafi, bisa da an ce wato za a yi yaro wanda zai karɓe masa mulki. So da aka nan take sa da mutum da mace ta haihu tana da ciki sai a ta zuwa ana dubawa, da ta haihu in namiji ne sai a yanka, eh in mace ce kuma sai a barta. Amma da Allah ya tashi ta hannun sande shi zai rena a nan Musa, kuma Allah ya sa Annabi Musa a gidansa ya zo kuma da a cikin gidan shi bai iya yanka Annabi Musa ba. Ina ba ta an gane. Har Annabi Musa kuma ya zo Allah ya yi abin ya sa ya ba shi annabta ya kuma aiko shi, kuma sannan ya zo ya girma a gidan kuma ya zo ƙwace mulkin. Duk yadda yake so ne ba Allah bai masa hakan ba, amma shi Annabi Musa Allah ya masa komai. Allah ya samu dace. Da shi ne yake faɗa masa ba muka rere ka ba, musannan ka zauna a gurin mu wasu shekaru, ya rabu ya ɗan daɗe a gurin su. Allah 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 ya kyauta. Kafin abin da kake so dole sai ka yi, in Allah bai rama ba za ka yi ba. Abin da kake so ga lokacin kake ganin ba za ka iya ba sai Allah ya ma, kamar yadda Annabi Musa. Don ba ni zai ci Annabi Musa zai rayu har ya je kuma ya ɓace wannan mulkin na Fir'auna, amma sai gashi Allah ya tabbatar. To da shi Allah kun fa yakun ne, abin da ya so ya so zai kasance, abin da bai so ba Allah wani abu zai tabbata ba ko zai tabbata. Da muka yadda aka yi ga Fir'auna da shi Annabi Musa wanda yana ta yanka mutane, amma yanka bai zo kan Annabi Musa ba, kuma shi ya riƙe shi a gidansa ba, ina maimaitawa, shi ya riƙe shi a gidansa ya mai komai, ba mai abin da ake buƙata yayi, har zai fara girma babu iya sai gashi kuma ya dawo daga baya Annabi Musa Allah ya aiko shi wurin Fir'auna da kuma mutanensa baki ɗayan su. Na Allah ya saba dace. Na musa Allah ya ce
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Da sai ke cewa wa fa'alta fa'alta kalati fa'alta wa anta min al-kafirin. Kullum zo gurin nan ina jin daɗi, ina fa'alta ina so da a lokacin da rubuta nan gurin. Lokacin nan ne da zo nan gurin ni sai zama mun kamar irin Kamar waƙa na mai shi nake karantawa. Da kullum na gurin nan sai na tuna wannan abun wallahi. Eh, na hadda haka da ce wannan ina ta wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Da ka dinga ina a cikin allo ina maimaita shi. To kaga kullum zo gurin karanta ko nake biya karatu gurin gurin sai na tuna wannan abu. Eh, Allah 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 mana da kyau. Zai ke cewa kai aika aika da karga ka aikata, wanda kai ka aikata aiki ga nan daban-daban, kuma ga kana cikin kafirai ake ga shi wato Fir'auna ko kuma abin da Fir'auna ya bai kyauta ba, kuma ga shi aiko wato a zo a yi masa gargaɗi, kuma ya je abin da aka biya masa, a zama daga cikin masu musu, bi ma'ana ai min al-jahidina, ay min al-jahidin, wa daga cikin masu musanta abin da ake aiko manzanni. Na bisa Allah ya ce
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
ya ce kala fa'altuwa, ka aikata wannan ne ko kace na aikata wannan ne? Fa'altuwa a ce shi fa'ilin ne, to na aikata wannan idan wani min ad-dallina. Yace a lokacin da cikin bata, a lokacin ni ba Allah bai mun wahayi ba, shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah bai mun wahayi a lokacin ba, Allah bai bani sa wato ba za mu zuba ko ba zama to annabi ba. Ubangiji Allah a lokacin da ne wannan abubuwan da yake cewa ai ban sani ba, to da Allah ya riga ya yafe masa ba lokacin da ya aikata wannan abin da yake cewa na kisan da aka yi wa wannan mutum. To da ka shi sa yake so ya masa wato da ke shi masa wani masa abin da ba shi kenan ba. Na bisa Allah ya ce
ففررت منكم لما خفتكم فهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Maimaita.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Yace dan haka sai na gudu da gare ku, farautu minkum, ya da na gani na ji tsoro, sai na tafi na ƙyale ku na gudu, in ji Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Fa wahaba li rabbi hukman, Allah kuma sai min kyauta ta me? Ta wato risala da ilimi. Allah ya bashi manzanci ko bai Allah ya bashi kuma ilimi. Shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah je mai wannan gata, ai kyauta ce, gata ne ko Allah ya masa, sai ya bashi wannan abubuwan. Wani alani kuma Allah ya sanya ni mai musun daga cikin wato manzanni. Ko ya Ubangiji Allah ya bani waɗannan abubuwan. To da na farko Allah sarki ya aiko shi wato zuwa Fir'auna da kuma mutanensa. Allah kuma ya bashi hikima, kuma ya bashi ilimi baki ɗaya. Alhamdulillah, kuma ya dawo domin ya gargaɗi Fir'auna da mutanensa akan abin da suke aiwatarwa na wanda na bauta da ke ba Allah suke bautawa ba. Na wasu Allah ya ce
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
wa tilka ni'matun, Allah ya ta waccan ni'imar tamunnuwa alai wata kake ta man gori a kanta, ai kana yi ne saboda ka bautar da bani Isra'ila, ka ba su wahala, ka kuntata musu, isa yake mutane guri kana ganin kamar kai ne kake mutane, kai ka kusa da mutane, ko kai musu tarbiyya, ko kai musu komai da komai. Da bisa Allah ya ce
قال فرعون وما رب العالمين.
sai Fir'auna yake tambayar Annabi Musa, ya ce wai ubangijin talakai? Wanda muna kanta da suna ƙala tara. Idan ƙala tara za ta sa za mu ta yi ƙala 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 a tsanin guda tara. Yanzu ga ta farko, ƙala Fir'auna ma rabbul alamin. Fir'auna ya ce da Annabi Musa, wa ma rabbul alamin, waye ubangijin talakai? Shi kusa abin da yake so ya ji, Annabi Musa ya ce shi ne. Ya mutum yana kana kashi, kana fitsari, kana cin abinci, ka ce za a ce maka Allah. Ai Fir'auna ba Allah ba ne. To sai ka tambaye Fir'auna, yake tambaye Annabi Musa, wai waye ubangijin talakai? Za mu ji me Fir'aun, me Annabi Musa ya Fir'auna alaihi salatu wassalam.
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Na'am. To kuma ƴan uwa duk a nan gurin Ubangiji Allah yana nuna irin taurin kai da kafirci na Fir'auna da shi da mutanensa.
Gashi wannan abin da ya faru, amma tambayar sa ma wai yake baya ubangijin talaka, kuma ne yake cewa ma alimtu lakum min ilahin ghayri fastakabba qawmahu fa ata'uhu. Wato kasance suna ta wato musanta ko yana ta musanta abin da Ubangiji Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Bisa yake tambayar sa waye ubangijin talakai. Ina ba ta an gane. Wani ayat ce ta qala fa man rabbukuma ya Musa, ya ki Annabi Musa, kada annabi kada annabi Harun, waye ubangijin naku? Yake tambaye su. Kale suka ce da shi rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalaqahu, sai ce me thumma hada. Allah ubangijin mu shine wanda ya ba da komai da komai, kuma sannan bacin yayi wannan sannan kuma ya dora ma kan shari'a ta gaskiya. Wannan shine Allah da sarki. To amsa da annabi aka bashi, ana rabbus samawati wal ardi, ya ce ubangijin mu shine ubangijin sammai da kasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su dukkanin su Ubangiji Allah shi ne ubangijin su. Allah shine khaliqu jami'i dalika wa maliki, shine wato a mahalicin dukkan wannan abubuwa kuma shine mamallakin sa. Ubangiji Allah shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya, shi ya halicci komai da komai, ya halicci sammai, ya halicci kasai, ya halicci taurari, ya halicci duk abin da ya ruwa, ya halicci wuta, ya halicci aljanna. Shi ne wato masani da dukkan abin da yake cikin kogi, kuma shi ne wanda ya halicci dukkanin wato duwar wasu da kuma al'ashjar, su ne wato a bishiyoyi, ya kuma fitar da nabatat, shi ne wato tsirrai suka fito waje, duk Allah ne ya fitar da waɗannan abubuwa. Sannan kuma haka hayawanat ɗin wato su ne dabbobi, ne Allah ta shi halicce su, ƙarami da babba. Tun da kan manyan ne su giwa su waye, ka zo kan su tanan nan da ƙananan ƙananan su sauro, duk Allah ne riga halicce su. Daga ce a wanda ya sa Allah ne ya halicce su, wannan bayan zuwa bayan Allah ne, Allah ne ya halicce su. Kula ka wannan shine ubangijin sammai, shine ubangijin ƙasar, abin da yake cikin su a tsakanin su. In kuntum muqinina, ko dan kusance wato ku kun sakankance da haka, kun tabbatar da cewa Allah shine wani Allah ne ya halicce wa'annan, to cike da bai alhamdu aka ake su. Da sai Allah ya ce mi.
قال لمن حوله ألا تستمعون؟
Gaskiya to ana bakin kawai sai ya kalli mutanensa ya ce kuna da abin da yake faɗa? Ala ta sami'un, kuna jin me yake cewa ko? Gaya musu yake kuna abin da Annabi Musa yake faɗa. To sai Allah ya ce mi.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Kuma kaga wani isi zai isgilanci ne. Wai abin da yake da Annabi Musa wai ba ka ma yake ga ka mutanensa, ba ka mamaki abin da Annabi Musa yake faɗa. Ni mamaki abin da yake da kaga shi gane yake fa shi ne Allah, shi ya kamata a ce, to ba za a ce kai din ba. Da Allah ya ce qala rabbukum, ai ubangijin ku shine wa qala ku qala rabbukum, ubangijin ku shine wato qala rabbukum, Allah ne shine ubangijin ku, kuma wa rabbu abaikum al-awwalina, shine ubangijin wato iyayenku tun da farko. Allah shine halicce su da baki ɗayan su tun kafin zuwa Fir'auna da zamanin Fir'auna, Ubangiji Allah ya halicce wa'annan, yake gaya musu su wa'annan wato mutane Fir'auna da kuma mutanensa. Na'am.
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Nan kuma ƙara sai Fir'auna ya ce da mutanensa, inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun. Yace ka ya kalle su kuma ta wannan fa manzon da aka aiko muku, kaji shi ban da shi. Eh, ya shi ban da shi. Kamar da idan wannan manzon da aka aiko muku, aka aiko zuwa gare ku lamajnun, ai na ɗan taɓin hankali, mahaukaci da ya ga ba ka yi aika shi abin da ga miki. Duk ba annabi da ba ga mahaukaci ba, annabi an gaya masa ko ba haka ba ne, shi ma an ce masa mahaukaci. To duk annabin da aka aiko sai sun ce masa mahaukaci. Ina ba ta an gane. Kuma kai ma zaka je kana bauta wa Allah, iyayen ka tana yi mahaukaci ne kai, ai mahaukaci ne ba ba shi bai ma san me yake yi ba, ba shi da aikin yi, kuma shi ma bai fitar ba aikin yin gare shi ba, ba kwara eh haka muke aiki. Eh, Allah ya kiyashe mu. Ko za ka sai ki fara haka ya ce wai ba nan Musa bai da hankali, yana kiran ku a zai wa yana kiran ku zuwa gurin wani ubangijin wai ba ni ba.
Inda an ji Fir'auna fa yake faɗa haka. Na sai Allah ya ce ni.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai kuma cewa da wayannan mutanen wanda wato yake kai musu wa'azi, ya ce da su rabbul mashriqi wal maghribi, ko ubangijin mafitar rana da mafaɗarta shine dai Allah. Da bari tsakanin dukkanin su Allah ne ya riga ya halicce su, amma ba da ku kasance kuna da hankali za ku fahimci haka, domin shi ne da ya maso ya wannan ya halicci ko ina, sannan ya halicci dukkanin ‘ya'yan itatuwa da tsirrai da sauransu, ya kuma tsara komai, ya halicce ku kanku, kamar yadda yake fada a kan Annabi Ibrahim ko alaihi salatu wassalam, alladhi haja Ibrahim fi rabbi an atahu Allahu al-mulka iz qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiitu qala ana uhyi wa umiitu. Fa sai yake cewa me qala Ibrahim fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ati biha min al-maghribi fa bi alladhi kafara. Annabi Ibrahim shi ma sun yaka da koda sarki wannan lokaci yake cewa da shi, wasu da yake ba shi hujja, yake cewa Ubangiji Allah ya ba shi wato mulki da shugabanci, ya ce ya Ibrahim rabbiyal ladzi yuhyi wa yumiitu. Iz qala Ibrahim, an Ibrahim ke yake cewa Ubangiji Allah na Ubangiji na shine yake rayawa, shine yake kashewa. Shi kuma sai ce a qala ana uhyi wa umiitu, ni nake raya nake kashewa. Eh, sai Annabi Ibrahim ya ce sai tunda haka yazo, kaga wani su ai wani ka ga mutum da wani abin nan nasi ba baya yarda, to sai bishi da shi ma hankalin nashi, sai ce da shi qala Ibrahim ce da shi fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghribi. Allah yana fito da rana daga nan daga gabas ko, to kai ka kawo ta daga yamma ta fito, in dai shi Allah ne zai iya kawo ta. Fa bi tallazi kafara, ita sai wannan kafiri malam gaba ɗaya rikice sai ya rufe, to da ƙarya da ba ki zai iya yi ba. To kaga kamar da aka yi Annabi Musa ne da wannan da Fir'auna, daga nan take Annabi Ibrahim ya kawo masa hujja yankakkiya da wato hujja mai ƙarfi, da aka dole ya haƙura ya bar Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na sai Allah ya ce
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
laka minal masjuni. Qala Allah yake cewa wanda yake cewa Annabi Musa shi Fir'auna, kaga wasu ba zai bashi wata hujja tashi ta daban mata ta rashin hankali. Yake Annabi Musa daga gargaɗi, abinda nake so in gaya maka, la in takatta ilahan gairi ko in takhasta ilahan gairi, idan ka to ka riki wani Allah ba ni ba, yace ka sani la aj'alannaka, wallahi zan sanya ka daga cikin wato mutane suke cikin kurkuku. Zai je daga annabi ko zai daga Annabi Musa. In dai da Annabi Musa ne kuma annabi ba ce da kai wani Allah ba shi ba, to zai daga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Eh, sai Annabi Musa mai ci da shi?
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Annabi Musa ya ce da shi to in zan ka kana so in zan ka da bishiyan mini wani abin da yake mabayyani a fili, eh, in ka maka wannan. Bai Fir'auna ya kuma cewa
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
sai Fir'auna ya ce ka zo da abin da kake ganin za ka kawo idan ka kasance kai mai gaskiya ne. Ai annabin Allah, duk annabin Allah masu gaskiya ne, amma shi a nan sai ke nuna cewa in ya gaskiya yake yi to ma ya ka abin da ke ganin zai kawo, kuma za a kawo, za mu ci kuma abin da Allah ya sa Annabi Musa ya kawo alaihi salatu wassalam. Me aka yi?
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Fara ba a samu Annabi Musa kawai sai ya ce wannan sanda take hannun suka sai ya jefa ta. Yana jefa ta sai ga ta zama maciji. An san maciji ko? In na ce musu nan ci maciji ko barci ban san shi ba, amma ga ta zama maciji. Ba taɓa ganin maciji? Ka taɓa ganin shi? Eh, abu abin ka taɓa ganin maciji? Ban ga abu ban ga Abdullah ba.
Ba san maciji ba ke, ka san maciji ba? Yawwa, ka san shi ko? To ya yake tafiya? Yawwa, kwana kwana yake tafiya ko? To shine wannan macijin sai ga sha zama sanda ta kuma maciji, sanda ta zama mai maciji. Bai zariya su ubanin nabi, uban shi ya maciji ne, hayyatun maciji ne. To sai Allah ya ce
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Kuma Annabi Musa sai fita da hannunsa da cikin wato tufafinsa, yana fita da hannun sai ga shi hannun ya zama bai ba mai haske linnazirina, wato ga masu kallo, ga masu gani. Ai ta tala'ala, wato yana walƙiya, hannun yana haske na fari, wato yadda ka san wato wani yanki na mai na wata, sai ga hannun yana fari daga hannu daga wato da fitar da shi daga cikin wato tufafinsa. Na sai Allah ya ce
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
Ba Allah ba shi ya ce a kawo masa abin da ake yake ganin zai kawo ya zama ta mai gaskiya ba ne ba, ba shi ne ma a kawo ba. To an kawo ba, an kawo maka abin kuma ka ce wai kuma me ya kamata da aka masa abin bai amince ba? Ya ce eh, ya bi Allah, ya bi Annabi Musa, wallahi sai ya kiyarta, sai ƙara ƙirƙiro wani abu. Eh, sai yake cewa da mutane, ce da mutane ƙalle malai haula wanda suke kewaye da shi, manyan fadawan, eh, manyan tsinannin ba, sai yake cewa da su inna hada la sahirun alim. Yace wannan fa ai la sahirun, ai wato matsafi ne wanda yake mai girma a matsafan ma, wato shi babba ne. Yake gaya musu shi a Fir'auna, ya ce Annabi Musa alaihi salam matsafi ne, kuma ƙarya yake, Annabi Musa ba matsafi ba ne. Ba kusan da wannan, wato shine babban matsafi. Da kalli daga cewa abu ga shafitar da hannu ya nuna ya jefar da sanda, kuma sandan nan duk ta bi ga gatar ya ganta ta zama maciji. Ya ce wannan babban matsafi ne, yake gaya mutane su da shi. Da sai Allah ya ce
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟
Yake yana so ne ya fitar da ku daga garin da wannan tsafin da sai yake kore daga garin. Wai kama ta abu ya kuke ganin za a me kuke ganin ya kamata mu yi, me kuke umarta mu aikata? Sai da haka abin da yake tambaye su kenan su bayi shawara. Na sai Allah ya ce
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين.
Sai suka ce su wannan mutanen nasa, wannan mashawartan suka ce arji, ai ka hana shi wa kawo da shi da ɗan uwansa, ka hana shi yin komai yanzu, wa ba a fi madayin hashirina, ka aika gari gari cikin wato birane daban-daban a tara maka wato matsafa daban-daban, a je a kira musu. Na
يأتوك بكل سحار عليم.
Ya tuka bi kulli saharin alim, ya ce za a zo maka da duk wani mai tsafi wanda yake mai girma, babban mai tsafi, za a kawo shi wannan gari ba a zo a kware Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
فجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
Fa jami'a as-saharatu limiqatin ma'lum, sai aka tara wato matsafa daban-daban, za a taru a wata rana mai wata ke lokacin ta sananne, a ce kamar lokacin da za a zauna. To haka aka yi aka yanke lokaci wanda ake jira zai zo wani lokacin za a taru ga matsafa ga annabin Allah. Na
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون؟
Wakilin nasi, kuma aka ce da mutane, Annabi Musa ce da mutane baki da mutane suka taru, hal antum mujtami'una, shin kun haɗu guri guda, kun gama haɗuwa? Yake tambaye su. Na sai Allah ya ce
لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
Yake cewa ta iya yiwuwa wato mu bi matsafan nan idan sun kasance su ne suke rinjaye, idan kun rinjaye to ni ma zan kan bi ku, eh, amma ba za su rinjaye ba. Yawwa.
فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن
Wa'annan matsafan suka zo, qalu li fir'auna, sai su ce da fir'auna, a inna lana ajran, shin muna da wani lada da zaka biya mu idan mun kasance mu ne muka yi rinjaye? Eh, a ba su, me za a ba su? Kuɗi ko kuɗi ko wani abu da inda sun rinjaye to za a ba su wani abu. To kuma Annabi Musa ne ya rinjaye a kansu, me za a ba Annabi Musa? Duk ba su wannan ba, a su kansu kawai suke wato suke nema wata mafaka. Na sai Allah ya ce
قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين.
Annabi Musa ya kita tabbas a Fir'auna ya kita yi za mu ba ku wani abu idan ku kasance ku ne wato kuka yi rinjaye, ku za ku zama daga cikin wato mukarrabi na makusanta na, za ku kusa da ni. In dai suna ganin shi an kusa da shi, ai wani girma ne mutum ya kara. Shi Fir'auna ba aka yake kallo, kuma bai san cewa kusanta Annabi Musa shi ne abin da ya fi girma ba a gurin Allah. Haka ne ko? To haka shi yake cewa dan in dai kun yi wannan za ku zama to zuwa kusa da ni kullum, da ku za mu dinga zama, za ku zama ku ne ƴan fadata, in ji shi Fir'auna. Allah ya kara mai nauyin ƙasa. Yawa. Ya zo ko? Mun je ƙarshe ko? To ƴan uwa mun gama. Eh, za mu tashi, za mu tsaya da Allah ya yarda. Da mun tsaya aya ta 42 ko? In za mu tashi gobe sha aya ta 43, za mu ci gaba da Annabi Musa da Fir'auna, za a ci gaba da maganar su har zuwa ƙarshe. Fatan mu Allah ka sa mu dace, abin da makaranta ne Allah ka sa ya amfani na kuskure wannan da wani Allah ka yafe mana, na daidai Allah daga gare ka ne, Allah ba iya ba ta bace, Allah ka ba mu lada, Allah ya sa mu dace. Kuma alhamdulillah ga lokacin namu yau gashi Allah mai sarki ya sa akwai bawan Allah, duk da bai sa faɗa sunansa, bayan za yi masa addu'a kuma, amma Allah da zai zaɓi karatun nan zan ba shi haƙuri, zan faɗi sunansa yi masa addu'a. Ya ɗauki nauyin sa wannan karatun a wata kafa Waraka ko? To channel ne ko? Channel ne. Za mu nemi ta Allah, za mu je da kallo, kuma ya tuntuni kwanaki sai turo su, to kuma tunda ba fara da wuri ba, gashi Allah ya kawo su yau. Muna fatan Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya biya bukatarsa bakiya. Ni ya masa za shi ko kai na gansu, na gansu. Sai amma ne yake ga mu ai gashi har ya zo. Allah mai saka ya ta alkhairi, Allah ya biya buƙata, Allah kuma ya ji kan mahaifinsa, ya yafe masa, dattijuwarsu ta rage musu, Allah ya sa su sabir ta lami lafiya, Allah ka riƙe lafiya. Harkar da yake ta cinikinsa Allah ya buɗa masa, inda yake so kuma zai buɗe, Ubangiji Allah ya sa ya buɗe cikin nasara, Allah ya taimaka masa. Abubuwa da sama masallaci na ci gaba daban-daban, Allah ba iya mu bace, Allah da gare ka ne, Allah mun gode, Allah ka amsa mana baki da sallu ala nabiyil karim. Dukkanin bukatun Allah ka biya mana. Ubangiji Allah ka karɓi dukkanin ibadanmu, Allah ka sallolin, Allah ka azumin, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Wanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya, Allah ka yi musu abin da yake damun su, Allah ka rage da lafiya. Damuwa Allah ka yi mana, kunci ta Allah ka ɗauke mana. Shugabannin mu Allah ya sa musu a cikin zukatansu. Allah mu kuma Allah ba mu damar yi musu biyayya. Allah ma tsadar rayuwar nan Allah ka yaye mana ita, Allah ka mana sauƙinta. Iyayen mu da malaman Allah mu saka ya ta alkhairi, wanda Allah ya amsa Allah ya gafarta musu. Ya sana sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su da firdausi. Wasu rage iyayen Allah kara musu lafiya. Samarin Allah ka shirya mana su. Wani sana'a su Allah ya sanya musu albarka. Ya Allah muna roƙon ka sa alƙur'ani ya cece mu, ba mu albarka alƙur'ani. Allah kama hasken alƙur'ani, Allah ya ƙawata mana alƙur'ani. Ubangiji Allah ka sa mu iya karanta alƙur'ani. Allah ka wani mana haddace alƙur'ani. Allah ka wani mana kiyaye da karanta alƙur'ani. Allah ka sa mu aiki da alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka wani Allah ka sanya musu albarka. Kai gidajen mu albarka, kai bayan mu albarka, kai gwannin mu albarka. Wannan jiha ta mu Allah kai.
Albarka kasan Allah ka mata albarka. Allah da Allah ka musu ya mana albarka. Wani gurin albarka ma mutum Allah kara sai mana albarka. Wanda ba shi da Allah ka ba shi, in ka ba shi ka sanya masa albarka. Wannan guri Allah ka yi mai albarka. Wanda suke masa hidima daban-daban, Ubangiji Allah kara sanya masa albarka. Ubangiji Allah kara sanya masa albarka. Allah abin da kake mana mun gode, Allah ka kara mana. Allah abin da kake mana mun gode, Allah ya kara mana. Allah ba mu da za mu faɗa da baki wanda za mu yabe ka. Ubangiji Allah mun gode maka, Allah ka karo mana. Allah mun gode, mun gode, mun gode, Allah ya kara mana daraja da ɗaukaka duniya da Allah ya kare mana ita. Wanda suna sa Allah ya sanya masa albarka. Samarin mu Allah ka shirya mana su, Allah ka shirya mana su. Abinda baka so Allah ka hane su, kuma Allah ka hane mu baki ɗaya. Ya Allah bayan mu ga ta nan, Ubangiji Allah ka riko da hannunsu. Allah ka sanya masa albarka. Mamata da suka su baki ɗaya Allah gafarta musu. Allah ka sa mu cika da imani. Shi ya mai ɗauka ya da bukatu, mun Allah ka biya masa nashi bukatun shi. Allah ka biya bukatun mu baki ɗaya. Rabbana atina dina satara akhir ta sata bagina azaban nar. Da cikin mu Allah ya kara masa lafiya. Allah ka biya dukkanin bukatunsu. Samarin mu abin Allah ka ba su mata nagari. Maza Allah ka ba su mazaje nagari. Allah ka nabi sallallahu alaihi wasallama. Kan fatiha baki da. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا